Yanzu misali, watakila ka iya cewa ko ka fuskanci cin amana daga gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayyar Najeriya?
To, ainihin kaga dai bisa ba wai bisa dai ka'ida, kasan ita hukuma an tsara a komai nata a tsare ne. Akwai abin dokan da aka tsara wanda yake a kan shi ne mutum yake karɓan gwamnati. Har ma shi shugaban ƙasa rantsewa yake zai tsara, zai kare kundin tsarin mulki. Ka fahimta ai. To ba inda a tsarin mulkin nan aka ba shugaban ƙasa dama ya kashe wanda ba ya so, ya tura soja ya ce su kashe kowa da kowa. Ba wannan, ba inda yake da wannan iko nan. Abinda suka yi kawai sun karere doka ne, kuma su suka san dalilin da suka yi.
Amma su hukumomi na gwamnatin tarayya suna cewa kamar matsala ce tsakanin mabiyanka da rundunar sojin Najeriya, kamar babu gwamnatin tarayya haka a hannu a ciki.
Eh to, sojojin suna ƙarƙashin wane ne? Ba su da kwamanda, shi kuma ba wanda ke ba su umarni. Sojoji fa aka mirgina a ƙasar nan kusan har da gayya daga makwabta. Ba a taɓa dandazon soja a tarihin ƙasar nan, ko yaƙin basasan da aka yi, ba a sa dandazon soja irin wanda aka sa a Zaria ba. Duk hanyoyin da ke shiga Zaria sojoji ne. Ka gane ai. Duk aka tattara aka yi kwana 3 ana harbi, aka kashe sama da mutum 1000.
Wato kuna zargin cewar akwai hannun shugabannin siyasa.
A to a ce wai yanzu a ce mana wai soja ne, ai wannan wato wannan umarni ne shi shugaban ƙasa shi da kansa ne ya yi commanding ɗin operation ɗin daga Kaduna, daga One Deep. Sai da aka ba shi tabbacin cewa an ƙona gidana da ni da matata da 'ya'yana, kuma an ƙona mu ƙurmus.
Wato zargin da kuke shine shugaban ƙasa ne ke da hannu.
Ba zargi muke ba, ba zargi muke ba, abin da ya faru kenan. Kuma ai yayi magana, an tambaye shi ai ya ce Zakzaki ya yi gwamnati ne a cikin gwamnati. Me wannan kalma take nufi? Kaga ya nuna cewa laifin Zakzaki ne. A ganin sa shi ke da gwamnati, ga kuma Zakzaki yana da gwamnati, ya je ya rusa gwamnatin Zakzaki, ya wuce haka nan.
To kamar abubuwa irin wannan in sun faru akan kai ƙara kotun hukunta manyan laifuka ta ICC haka da sauransu. Ku kuna tunanin ku kai gwamnatin Najeriya can?
Ai akwai ma mun kai complaint din ma tuntuni. To lokacin da aka duk bayanan abin da ya faru kakakaf an tura ma ICC. Ka gane.
Kuma mecece fatar ku daga ƙarshe a wurin?
Ai ko ba daɗe ko ba jima ce, domin tabbatar da cewa wannan al'amari ita su mahukuntan Najeriya an sa su ne su yi. Mun kuma san wanda ya sa su. Mun san an sharaɗi ne aka gindaya ma shugaban ƙasa kuma ya bi wannan sharaɗin.
Kamar wa kuke zargi?
Ko wanda ke tafiya akan titi ya san wannan. Ba wannan ba wani abu ne da ke bukatan wani tabbataccen abu ne.
Wato kuna zargin cewar akwai,
Ba zargi ba ne, da gaske ne. Ka gane, umarni ainihin condition ne aka ba su. Na eh to suna son hukuma, kuma su kuma wa'incan suna da dalilin su.
to akan wace hujja misali?
Akwai abin da suke so a ƙasar nan, akwai abin da suke ƙi. Suna son dukiyarmu da ke ƙarƙashin ƙafafuwanmu. Ka fahimta? Kuma suna jin tsoron musulunci. To saboda haka abin da suka kawo kusa su ɗibi dukiyar da suke so su ɗiba, su kashe wanda suke ƙi. Illa iyaka. Kuma su wannan kuma an gindaya musu sharaɗi su zo su yi wannan aiki, kuma suka yi ba wani dalili. Haka kawai ba yadda za a yi, ba wani haka kawai mutum ya sawwala cewa rana ɗaya a je a rutsa da mutane a yi ta harbi a cewa ba dalili.
Yanzu misali idan akramakallah ka ganka ga ka ga shugaba Buhari da kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, kamar me za ka ce musu?
A zan ce musu su kammala ayyukan da suka fara ne, su ci gaba, su cika ladansu.
Kamar me kenan?
Ba suna son su kashe ni ba ne? Ga fage ga mai doki.
Ba za ka nemi ka ji ko dalilansu na waɗancan abubuwan ko ka ji nasu ɓangaren?
Ai na sani, na sani, na sani ai. Yawwa. Mulki ne iyakanta dai nan duniya ne ko? Mulki ne iyakanka iyaka kai mulkin kwana nawa ne zai zo ya ƙare. Ita ma rayuwar za ta ƙare. Kuma ai lokacin da aka harbe ni, an wani minista cikin ministocin Buhari din ya bugo man waya, na ansa. Ina an harbe ni ina kwance. Na ce kaga abin da gwamnatin ku ta yi min ku? Na ce ka ce ina gaida Janar Buhari. Ku yi gwamnati lafiya sai mun haɗu a lahira.
Wato
Abin da na ce musu kuma ko za ce shikenan, duk abin da za ku yi ku yi. A za mu tsaya gaba ga Allah gobe kiyama, kuma kiyama ba nisa take da shi ba. Kamar kiftawan ido ne muna tsaye gaba ga Allah.
Yanzu a duk waɗannan abubuwa, 'ya'yanka na cikinka kamar guda nawa ka rasa? Saboda a zamanin mulkin Jonathan an samu 'yan matsaloli, an rasa wasu.
An samu matsaloli ba ne, an buɗe mana wuta a lokacin Jonathan. Shi ya fara buɗe wuta. An kashe mutum 33, ciki da 'ya'yana uku. Kawa ne ko in ce 34, ciki da 'ya'yana uku. Sannan kuma wannan karon shi ma an zo an kashe sama da mutum 1000, kuma ciki da 'ya'yana, wasu ƙarin 'ya'yana uku maza.
'Ya'ya maza shida ka rasa a sakamakon waɗannan abubuwan da suka faru.
Eh, aka kashe
To ya kake ji a ranka?
To kaga Ha to, ga shi sai ya sa ma mai ya rage mutumin da aka yi masa haka nan sai kuma ya ji mene ni ne zan roƙe sa rayuwata na magani da mene. Kai kana kai ka san kai ka ga wani mutumin da aka kashe masa 'ya'yansa shida, kai magana da shi kafin ni, ka taɓa zauna da mutumin da aka kashe masa 'ya'yansa shida? Kila ka ce a'a.
Gaskiya ban taɓa.
Yau to ka gani, saboda haka bayan da za a yi 'ya'ya na ciki na guda shida a kashe, sannan in ce mu wanda ya kashe din ina saurara mashi, sai in ce kammala, me ya rage? Ya kashe shi ma zai mutu. Kwana nawa ne? Ballantana ma a ce mutum ya haura 80 yana kashe 'yan shekara 10, shekara nawa zai a duniya ɗin?
Amma kamar me za ka ce ga masu cewar lokutan muzahara, lokutan da ake ɗan yin wasu abubuwa, ana tara tituna haka, ana hana mutane wucewa, ana jawo cunkoso, kamar me za ka ce akan haka?
Ai muzahara ko ina ake a duniya yana da tsari. Mu ma muna namu ma ya fi ba tsari din. Duk lokacin da muke muzaharorin mu tsararren abu ne. Ka gane, yakan kasance rana ɗaya ne, bukukuwa muke yi zaunannu, kuma wasu suna bi ne sau ɗaya ake shekara ake yi. Illa iyaka in ya zo ya wuce ya wuce kenan. Kuma ba
Amma masu cewa kamar idan ana yin waɗannan bukukuwan ba a bari kowa ya wuce.
In ta kama ba za a daidai wani wuri ba za a wuce ba, wanda zai wuce ba mu kaɗai muke yin wani bukukuwa mu tsare hanya ba. Ka fahimta? Sai dai namu ne suka ce mashi tsare hanya. Tsare hanya shine ka je musamman ka gindaya shingaye, ka zo duwatsu, ka ce ba wanda zai wuce, ka tsare hanya kenan. Amma kana amfani da hanya a ce ka tsare hanya. Muna amfani da hanya ne, ba muna tsare hanya ba ne. Ka fahimta ai? Mu ai mutane ba mu da haƙƙi ne? Muna da haƙƙi. Ka ga mutane sun tuɗaɗa sun kai miliyan 2 suna tafiya, ka ce kuma wai sun tsare maka hanya, kana nufin su tashi sama ne?
To
Suna da haƙƙi ai su mutanen, ko kuma duk sai su fasa taron su na addini.
kamar wannan batun hanya ɗin shine musabbabin abin da ya faru a Zaria.
A'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Sun zo kisan kai ne, ka fahimta? Tun ka ba wani ba a tsare ma kowa hanya ba a Zaria. Don ga maka ba wanda aka tsare mashi hanya. Sun bi mu gida, gida na ya tsare hanyar wane ne? Gida na fa aka zo ƙarfe 10:30 na dare aka buɗe wuta. Hanya a gidan na ya tsare ma wani hanya.
Akwai abin da Turawa suke ce wa trauma haka, idan abubuwa haka suka faru da mutum haka zai ta tuna su waɗansu lokuta ya kasa bacci, ya rasa abin. Kamar kai kana ɗan fuskantar irin wannan yanayin?
Ka san dole tun da dai ne mutum ne, ka fahimta ai. Kuma za ka sawwala cewa tun da mutum ne nake ina da filin, ina ji. Yauwa, saboda haka dole zai zama.
To idan cikin dare haka ka farka ka tuna waɗannan abubuwan, ya kake ji?
Yau a ba dai ana ba ai ƙarfin imani ya wuce wannan. Saboda ai na san tafarkin Allah ne. Kuma na san komai zai iya samun mu a tafarkin Allah. Saboda haka namu da wuriya ne. Illa iyaka ko kana da wuriya kan ga muna jajen ainihin kashe Imam Hussein wanda aka kashe sama da shekara 1300. Amma kullum mukan jajen kashe shi mu kuma yi kuka. Saboda haka lalle muna haka nan ma muna tuna waɗanda aka kashe mana, muna musu kuka. Har ma nakan tuna kowanne da aka kashe in masa kukansa na musamman. Amma ka ga
To amma cikin 'ya'yanka guda shidan nan da ka lissafa, kamar wanne ka fi tunawa haka?
a duk cikansu ina wa tuna da su duk gaba ɗayansu. Kowanne kuma ina ambatonsu a duk salloli na da salloli biyar da sallolin dare duk sai na ambace su, sannan kuma in ambaci wasu ba'adin waɗanda aka kashe, wasu kuma in haɗa in yi a dunƙule wanda aka kashe duk gaba ɗaya masu addu'a gaba ɗaya kowanne ba wanda ba ni tunawa.
Lokacin, lokacin da lokacin da abin ya faru ka gan ka a kwance jina-jina, ka ga mai ɗakinka a kwance jina-jina, ga 'ya'yanka, kamar a lokacin me ya zo maka a ranka?
Tafiya ne ai. Mu kuma amma sun nuna bindiga ina ce masu harbo. Ba zan iya tashi ba amma na ce su harbo mana. Suna cewa ka fito mana, ni ba ma zan iya fitowan ba. Ina cewa ku kuma ku harbo mana. Har RPG, ka san RPG irin bindigan da ake harbin tanka da shi. Su suka zo suka gwada mana.
Sun ce, to me kuke jira? Ku harbo mana. Me ya rage? Tafiya ne illa iyaka. Sau nawa ake mutuwa?
Ya rayuwa ta kasance a wannan yanayi ga iyali su ma suna cikin wannan wuri?
Ina jin abin da ya zama sabo gare ni shine iyali na ɗin da su wannan aka haɗa da su. Na san Nelson Mandela ɗan gwagwarmaya ne. Winnie matarsa ita ma kazalik yar gwagwarmaya ce, amma su mahukuntan Afirka ta Kudu na wariyar launin fata ba su tunanin su tsare Winnie ba, sai suka tsare shi Mandela shi kaɗai shekara 27 yana tsare, amma ba su tsare matarsa ba. Haka ma Robert Mugabe da matarsa yar asalin Ghana ɗin nan wanda da ita aka yi ta fafatke, ita ma ba su tunanin su tsare ta ba. Ka gane? To amma wannan kaga su suna tunanin ba ma tsare ba har kisa ma suna son da ni da mai ɗaki na su kashe mu ne gaba ɗaya. To inda abin da ya zama sabo a zaman gidan yari shine zama tare da matata a lokaci guda a gidan yari ɗin. Amma ba ka ba ainihin na daɗe ina zama a gidan yari.
To kamar
A baya shekara 9, ka gane, har da ma gidan yarin Kaduna ɗin. Gidan yarin Kaduna ya zama ne yana zauna har sau uku. A 87 na zauna wata 8 lokacin Babangida kenan. A 97 zuwa 98 kuma na zauna lokacin Abacha, lokacin ina nan Abacha ya mutu, ka gane, aka sake ni. Sannan wannan kuma wannan karon ya zama karo na uku kenan. Saboda haka ya zama kamar na je gida ne.
Amma to ya aka yi ta yin rayuwa a ciki, maganar abinci, maganar sutura da za a sa da sauran?
Ya wannan sassauƙa ne tsarin da yake a gidajen yari, tsarin sassauƙa ne. Wajen abinci kana da dama ka ce kana son ka ciyar da kanka. Saboda haka shikenan.
To malam shi ya ciyar da kanshi.
Yawwa, eh, shikenan, shi simple muna ma zuwa.
Amma akwai rahotannin da suka nuna gwamnatin tarayya na cewar kamar wurin naira miliyan 3.5 ake kashewa akan malam wajen abinci.
Ya to ai wannan hankali ba zai ɗauka ba. Gaskiyar magana dai shine na san ba wanda zai yarda da cewa an ciyar da mu da miliyan 3.5. Zaman mu dai har a hannunsu sai mu kai mu muka riƙa ciyar da kanmu. Kuma gidan yari dama shi zaunannen abu ne, ƙa'ida ne shi. Kana
Wato duk zaman lokacin da kai a hannun hukumomi kake ciyar da kanka.
duk zaman da in ban da lokacin da zama a da can suna hana wanda aka tsare ma ya ciyar da kanshi ne a da can a zamanin da.
Ina nufin a wannan lokacin na duk ku kuka ciyar da kanku.
A wannan karon eh haka ne, duk tsawon da muke ciyar da kanmu saboda sassauƙan abu musamman na prison. Na prison ya fi sauƙi saboda shi dama ƙa'ida su dama zaka in ka yarda kai zaka ciyar da kanka, to shikenan za a riƙa kawo maka abinci ne daga waje.
Lokacin da Lokacin da shari'a ta ƙarshe aka ce an wanke ka babu laifi, akarmakalla ya samu dama ya sami 'yanci, ya ka ji a ranka?
Alhamdulillah, dama abin da nake tsammani kenan daga wajen Allah ta'ala, kuma Allah ya haƙaƙar mana da kyakkyawan zatonmu. Duk da a lokacin muna tunanin komai na iya faruwa.
Za a iya ɗaukaka ƙara.
A ba mu tsammanin dama za su iya cewa sun same mu da laifi. Abin da muke tsammani shine in ma ba su son su yi kes ɗin, za su ja kes ɗin ne, su yi ta ja da su. Dama abin da suka sun san ba su da kes dama, amma za su iya ja su ce su samu wani dalili za su daɗe suna yi don su gaba da tsare mu. Don abin da suka yi kenan. Don dama tun asali bai kamata bisa doka amma kai mu a yi ma ƙara namu ba. Tun da wata kotu a nan Abuja ta ce a cikin mu ba tare da gindaya sharaɗi ba, kuma a biya mu ramuwa, a ba mu ma wurin zama. Suka ƙi bin umarnin kotun. Bisa ƙa'ida dole sai sun bi umarnin.
Yanzu za ka nemi ko a gina maka wani muhalli ɗin a baka diyya da sauransu.
Ai ba ai dama tun ko da muke zaune da su, ko da muke zaune da su abin da muka ce musu ba, na gaya musu ɓalo-ɓalo, ni ba ni bukatan gidanku ko kuɗinku, ku ƙyale ni kawai in yi gaban kaina illa iyaka. Ni ka gane?
Yanzu suka kawo diyya suka ce gashi,
A'a, ni ban da buƙata. Abin da nake buƙata kawai su ƙyale ni kawai har in yi har gangabana.
ba za ka karɓa ba.
Ba dama can ba da su na dogara ba, kuma har in bar duniya ba zan dogara da su ba.
To yanzu kamar kai mece ce fatarka ganin cewar waɗannan abubuwa sun faru kuma yanzu bisa dukkan alamu an samu lafiya daidai gwargwado, kana iya tafiya, za ka ci abinci da kanka da sauransu kafin irin wancan lokacin, kamar shekaru masu zuwa kamar menene fatarka, me kake tunani?
To ya rage, muna fata wajen Allah ne, tunda rayuwar tana hannunsa ne. Da a ci ba don rayuwata tana hannun Allah ba ne, su waɗannan mutane da sun aiwatar da abin da suke so su yi. Amma abin da muke ce musu shine rayuwata ba ta a hannunku, tana wajen Allah ne. Yawwa.
Amma kana ganin wata rana Husainiya da kake da shi a Zaria da abubuwan da ake da su a Gyallesu, wata rana za a dawo a sami irin haka?
Fiye da haka nan ma za a samu. Ka gane, amma da wani walɗi daban. Ko lokacin da suka dira mana, ai akwai gida da na siya a nan kusa da Husainiya. Ka fahimta ai, da nufin kuma za in gyaggyara shi ne in koma can. Ban yi nan din Gyallesu ɗin a takure nake, ka fahimta ai. Amma ko yanzu ma ɗin in abin in zauna ne, inda zan zauna mai yiwuwa ya zama ba inda na zauna da ba ne. Amma dai insha Allahul azim abubuwan da ake yi, ba wai lalai gidan kwana ko abin, amma ayyukan da ake yi insha Allah ba wanda za a fasa.
Kuma ana tunanin a Zariyan za a koma
Ba ko ina da ake aiki, sawa'un a Abuja ne ko a Kaduna ne ko a Zaria ne ko a Kano ko a ina ne, duk abin da ake
Amma kamar a ce cibiya, headquarters ɗin inda Sheikh Ibrahim El-Zakzaky zai kasance, kamar tunda da an san cibiyar ka Zaria, to misali gaba.
ba Komai ba zai canza ba insha Allah azim, sai ma ya canji bisa mai kyau, sai dai ya ƙaru. Ba dai manufansu dama su ne su kawar da abin ba. Ai ko yanzu ko waye aka tambaya a ƙasar nan, in dai yana da labarin abin da ke faruwa, in aka ce masa ai an kawar, zai ce ba a kawar ba, don ya san muna nan, ya san kuma abubuwan da muke muna nan muna yi. To shine kuma za mu ci gaba insha Allah azim.
To yanzu daga ƙarshe, wace kira za ka yi ga magoya bayanka da kuma abokan zamanka 'yan Najeriya da ake maƙwabtaka da su da kuma mabiya?
To, na san na gabatar da kiraye-kiraye daban-daban, ba a wannan muhallin ba. Su dai 'yan uwa wanda muke tare, muna ce masu wannan jarabawa ce, kuma hanya haka ta gada, illa iyaka a daure a ci gaba da aiki kamar yadda ake yi, a daure da abin da zai zo. Wannan jarabawan kuma ba ta ƙare ba ne, kamar an wuce wata marhala ne. Sannan kuma su kuma al'umma masu zura ido, mun san kamar yadda nace akwai wanda ba zura ido kawai suka yi ba, wasu sun fito fili sun yi Allah wadai da abin da aka yi mana, sun ce ba daidai ba, amma ƙalilan ne. To mun gode musu wa'annan mutane.
Abin da nake so da ku shi ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.